Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne, babi na 56. Tunda yake a rayuwa bai taɓa jin wani mahaluki ya ɓata masa rai irin Firiti ba a yanzu. Da ƙyar ya haɗiye abin da yake ji a zuciyarsa ya ce, "Ba haka ba ne baba, matsala suka samu ta rabu da mijin nata, shine ni kuma na fara neman ta, ga ta nan a tambaye ta." Kallon Aisha baba yayi wacce kanta ke sunkuye gaba ɗaya, tana jin kamar a saman ƙaya take zaune. "Nana Aisha, haka ne?" "Haka ne baba. Matsala muka samu na dawo gida, daga baya ne ya aiko min da takarda." Shikenan, da na ɗauka abin da ta faɗa gaske ne, sai in ce kun aita kuskure babba, shi aure ba abin wasa ba ne. Duk da cewa ban san asalin yadda abin ya faru ba, amma duba da irin halin da ake ciki yanzu, ina son ka binciki kanka Nura. Ka sani cewa duk abin da ka yi wa wani kai ma sai an maka. Ka duba yanzu yadda ɗan uwanka wanda ciki ɗaya kuka fito ya dage lallai sai matarka yake so. Shin baka tunanin cewa Allah ne ya kama ka da wani laifin shine ya jarrabe ka ta wannan hanya? Gaba ɗaya zuciyoyinsu sun karaya, daga Aishu ɗin da shi kansa Ahmad. Baba ya ci gaba da cewa, yanzu hisabi tun daga duniya ake farawa. Duk abin da mutum ya aikata tun kafin ya bar duniya, abin ke dawo masa a rayuwa. Misali, ka aikata zina da 'yar mutane, to alƙawarin Allah ne kafin ka mutu sai an yi wa 'yarka ko 'yar uwarka, kai har mahaifiya wani lokacin hakan na faruwa. Saboda haka na hore ku da ku aikata alheri, kuma ku sani cewa duk abin da mutum yake aikatawa Allah na ganin sa, kuma akwai hisabi akan kowa. Shi ɗan adam aziji ne. Amma Allah baya son bawa mai bayyana munanan ayyukansa. Rayuwa babu tabbas, mutuwa za ta iya riskarka a kowane lokaci, don haka kowa ya zauna akan shiri. Kar ka ce zan ci gaba da aikata wannan mummunan ayyukan, kafin na mutu zan tuba. Ka san ranar mutuwarka? Baka sani ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da kaucewa waɗannan abubuwa, wato yin aiki domin mutane, gyara zahiri da ɓarin baɗini a bace. Girman kai, hassada, cin riba, take tufafin leƙen asiri, ƙarya, annamimanci, yawan tsinuwa, yaɗa asirin mutum, duk ba daidai ba ne. Gaba ɗaya falon jikinsu ya yi sanyi, haƙiƙa ilimi rahama ne, musamman ilimin addini. Kowa da tunanin da yake cikin zukatansu. Baba ya kalli Ahmadi ya ce, "Kai ma gobe ka shirya ku tafi Abuja tare. Ka je ka musu biza ku wuce da iyalinka. Idan kuma ban isa da kai ba kuma kai ma sai ka sanar da ni." "Baba, ka yi haƙuri ka yafe min, insha Allah ba za a sake samun matsala daga nawa ɓangaren ba, na gode. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Amma dan Allah ka yafe min abubuwan da na aikata bisa son zuciya. Anta Aishu." Kasa magana yayi, sunkuyar da kai yana share ƙwallon. Hakika ba zai taɓa daina son ta ba har ƙarshen rayuwarsa, amma wannan karon dole ya danne zuciyarsa. "Allah ya muku albarka ya baku zaman lafiya." Amin suka amsa da amin. Din ya ce komai ya wuce. Ya sake cewa, "Auna manta kai Nura, ƙorafin na da yawa." Da sauri Din ya ɗaga kai yana kallon sa ya ce, "Baba, me kuma na yi?" "Hajara ta ce bata amince ka raba su da 'yar uwarta ba, so take ya ajiye su guri ɗaya. Amma baba, ita ta san Aisha Abuja take aiki, ita kuma tana can Lagos zaman nasu. Wallahi ni ba zan yadda ba." Farida ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya juya ya daka mata tsawa yana cewa, "Shut up my friend, waye abokin waye sanki a nan? Ka yi haƙuri ka haɗa su a zauna lafiya." "Baba, ta ya zan haɗa su bayan kowacce wajen aikinta daban kuma ba gari ɗaya ba? Rigima ce kawai take nema. Ni na haƙura da aikin, ita ma sai ta ijiye nata." Farida ta faɗa. Wani mugun kallo ya jefa mata sai da ta sunkuyar da kai. Aisha dai kanta na kallon ƙasa tana tuna irin abubuwan da suka faru a baya. Hakika ta aikata kuskure wanda ta danganta da cewa laifin mijinta ne. Ka yi haƙuri ku je ka daidaita ka shawo kan lamarin cikin salama kuma ka kwatanta adalci. Allah ya baku zaman lafiya. Ki yi haƙuri Hajara, kar ki biye wa son zuciya da sharrin shaiɗan. Allah ya kaɗe fitina ya baku zaman lafiya. Gaba ɗaya aka amsa da amin. Tare suka fice, falon ya rage matan kaɗai a ciki, nan da ta ɗora da nata nasiha. Firiti na ɗaki tana canja kaya ya shigo ya tsaya bakin ƙofa yana kallon ta. Zuciyarsa na ta farfasa ya fara magana. "What is the meaning of what you did, Pretty? Saboda na faɗi gaskiya sai ya zama laifi? Ƙarya ne, ba neman ta kai ba tun kafin auren ta ya mutu? Wallahi kin bani kunya. Ban taɓa expecting haka daga gare ki ba Allah. Dama ina za ka yi expecting? Kin san me? What you did today really prove how low you are. Kin zubar da kima da mutuncinki a gaban iyayena da ni kaina." Taɓe baki ta yi bata ce komai ba. "Kin ji kunya kuma wallahi." "Eh, na ji, sai me? Kina tunanin abin da kika aikata ne zai raba ni da Aishu? To bari na faɗa miki, idan kin ga mun rabu sai idan ɗayan mu baya duniya, ki sa a ranki cewa ni da Aishu mutuka raba har abada."
Flight ɗin 11 suka shiga zuwa Abuja. Kowa ya ci gayu kamar masu zuwa gasar kyau. Duk wanda ya kalle su dole ya sake kallon su. Aisha na riƙe da hannun Yazid. Tare suka zauna da shi, Din kuma ya zauna da Pretty. Sannan Ahmad da sai mace tun bayan gaisuwa babu abin da ya sake haɗa su. Aisha ta raba ido tana jiran ta ga sun je gidan da ya kama a can Afo Legislative, sai kuma ta ga saɓanin haka. Maitama suka wuce a daidai wani katafaren gida aka yi fakin. Wani security ne ya zo ya buɗe gate ɗin gidan yana musu barka da zuwa. Babban gida ne, gidan zamani. Five bedroom ne da living room. Akwai guest room a gefe, sai dining area. Master room yana gefen study area ɗin, sannan kitchen da store by the left. Sauran three bedroom ɗin kuma sun yi jikin wani corridor a jere. Kujerun falon army green ne with touches of golden yellow. Sun yi wani irin kyau mai ɗaukar hankali. Gaskiya interior ɗin gidan ya yi ba ƙarya. Siyam ta ajiye musu kayansu a nan za su zauna for the meantime. Ok, ta amsa kafin ta juya tana kallon Siyam ta ce, "Ki shigar da kayan naku a nan ɗakin, Yazid zai kwana ɗaki na." Ok, Pretty kuma tuni ta yi gaba tana duba ɗakunan. Bata jira mai gidan ya zo ba, ta zaɓi wanda ya fi burge ta cikin su. Ɗaki na farkon komai na cikin ɗakin peach color ne, shi ta shiga. Aishu ta zaɓi wanda take so a cikin two rooms da suka rage. Ɗayan ɗakin da ke gefe shi kaɗai babu wani na kusa da shi, nan ta buɗe ta shigar da kayan ba tare da ta damu ba. Ta buɗe ɗaya ɗakin. Zama ta yi ta fara shirya kayansu. Wanka Siyam ta yi ta fito ɗaure da tawul. Bata san ya shigo ɗakin ba, tana fitowa ta same su a kwance bisa gado yana buga game a wayarsa. Kamar za ta koma sai kuma ta danne ta wuce. Bag nata ta buɗe ta fitar da man shafa ta zauna bakin gado tamkar bata san an halicce sa ba. Nan ya ƙare mata kallo, tana kama da Aisha sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Suka haɗa ido ta ɗere ta ce, "Kaya zan saka." "To na zo na saka miki ne, madam?" Harara ta zabka masa ta ce, "Ina nufin ka fita ka bani waje." Babu abin, babu inda zani wallahi. Wani kallo ta jefa masa kafin ta yi ƙofa ta tashi ta riƙe da inner waist ɗinta. Hanyar toilet ta fita ta nufa, nan kuwa ya ijiye wayar kamar an koro sai ya ƙarasa ya riƙe ƙofar da ta buɗe tana ƙoƙarin shiga. "Me haka malam? Ke ba matata bace, me zaki ɓoye min? Ban san wulaƙanci, dalla bani hanya." "Na ƙi na baki sai ki ɗau mataki. Ni fa bana son shishshigi." "Ni kuma ina so." Numfashi ta sauke, bata sanya za ta yi da shi ba. Haka ya makure ta ya gama jagwalgwala ta. Kamun yana sauke numfashi ko mai ya tuno oho, haka ya tashi ya zauna yana kallon gefe. Ya ce, "Ki kula kar ki sake min maganar banza." Daga haka ya tashi ya bar ɗakin. Kuka Siyam take, dama bai taɓa ta ba, gashi ya kunno ta kuma ya tafi ya bar ta. Amadu ko yana fita ya wuce balcony ya rintse ido. Me yasa zuciyarsa za ta masa haka? Me yasa ya biye wa zuciyarsa? Abinci mai rai da lafiya Pretty ta dafa musu. Din ya turo security an yi shopping ɗin komai, suka share gidan suka yi mopping. A round three suka fito cin abinci. Ahmadi sai satar kallon Siyam yake, ita kuma ta ƙi haɗa ido da shi. Haka ma Aisha da ta ƙi kallon ɓangarensa saboda gudun fitina daga gun Pretty. Haka suka zauna tamkar kurame. Tebul ɗin mai ɗaukan mutum six ne dama, don haka suka zauna Yazid na kusa da Aishu. Ta zuba masa, kowa ya zuba abin da ke so. Kadan Aishu ta ci ita ta fara tashi. Dina ya zuba mata ido bata juyo ba. Falo ta koma ta mai da hankali gun TV. Siyam ta gama ta da falon suka fara hira sama-sama. Haka sauran suka gama kowa ya dawo falon suka zauna. Pretty na kusa da Din sai wani iya yi take masa. Tana saka masa abinci cikin hirar da suke da Ahmad. Dole tana son jawo Ahmad, shi kuma baya shiga sabgarta. Wanka Aisha ta canja kaya zuwa shadda gown mai stonework. Ta sha manyan jewelries, ta yi kyau sosai. Falon babu kowa, kai tsaye Aisha ta wuce waje tana son ganin gidan yadda Siyam ke yabawa. A balcony ta tsaya tana kallon harabar gidan mai matuƙar girman gaske. Ga can motocin da Siyam ke magana a kai, lallai kuwa manyan motoci ne. Tana nan tsaye kamar daga sama ta ji an rufe mata idanu da wasu soft hand, ko ba a faɗa ba ta san waye ne. Murmushi ne ya bayyana a fuskar ta tana cewa, "Mijin Sahiba, Sahibar Hamma." Buɗe idon yayi ta juya suna kallon juna ya ce, "Wannan kwalliyan nawa za a siyar min?" "Kyauta aka baka." Godiya dubu rabin raina. But you deserve a gift, kyawun yayi yawa. Na gode yaya. Amma don Allah next time idan kika yi kwalliya haka bana son ki fito waje ki tsaya babu hijab. 'Cause wancan security zai iya hango minki. Sorry yaya, ba zan ƙara ba.
Bayan sun yi dinner, ɗakin Aisha suka koma ita da Siyam da kuma Yazid, saboda yadda Pretty take wani haɗe rai, ko magana da ƙyar take amsa musu. Din da Ahmad kuma falo suka zauna suna kallon news, suna kuma hirar da sun daɗe ba su yi ba kan abubuwan da suka shafi rayuwarsu. Dama already sun yi isha ne kafin aka zauna a cin abinci. Kadi ce ta kira Aisha suka gaisa, nan take shafa mata labarin cikin nata. Aisha ta yi murna sosai tana ta tsokanar ta. Siyam ta karɓi wayar ta ce, "Anti Kadi, dan Allah ki ce mata ta kai ni gidanki." Dariya Kadi ta yi ta ce, "Na san da ƙyar ne Siyam, kin san maza da kishi fa, ba kowane namiji ne zai yadda ba. Zan zo dai ina ga in ɗauke ki." Hira sosai suka yi da Kadi kafin ta kashe wayar. Sai a ten Aisha ta kalli Siyam ta ce, "Tashi ki koma gun mijinki. Maybe yana can yana jira, yau za mu samu sarari zai angwance. Wannan ɗan rainin wayan, ke dai ki tashi ki je." Ficewa ta yi ta ja musu ƙofar. Yazid ya fara bacci, dama shi baya raba dare sosai, bai cika hiran dare ba. Aisha tana haɗa shi da Adil a waya suna video call. Bata san ya shigo ba, ta shagala da kallon Yazid. Ƙarar rufe ƙofar da aka yi ne yasa ta yi saurin juyowa suka haɗa ido da shi. Murmushi yake mata. Wannan kallon fa da alama dai ana ji da shi sosai. Wallahi yaya ina ƙaunar Yazid kamar a bar min shi. Duk sanda kike mishi biki kai ubansa ba wallahi. Na san ba zai iya rabuwa da shi ba. Haka ne, mu ma Allah ya ba mu masu albarka. Lokacin da Siyam ta wuce suna falo, bayan shigar ta ɗakin wanka ta yi ta fito, ta gama shafe-shafenta irin na mata, a shafa wannan a murza wancan. Ta shafa shu'umar humrar ta yi amfani da shi ta saka wata rigar bacci mai guntun hannu da guntun singlet. Ta haye gado ta kwanta kenan ya tura ƙofa ya shigo. Kallo ɗaya mata ya kau da kai ya zauna bisa stool. Yana rage kayan jikinsa. Satar kallonsa take, yana da body structure mai kyau. Ya aka kike satar kallo na? Ai ba haramun ba ne mijina na kalla. Ki fito face to face, ki daina bin bayan fage. Kai ɗin da wani ido ka san ina kallon ka? Murmushi wanda ya bayyana dimples nasa. Dawowa ya gefen gadon ya zauna yana kallon ta. Kau da kai ta yi ya ce, "Look at me, magana za mu yi." Babu gardama ta juya tana kallon sa. Kina son zama a nan garin ne ko zaki biyo ni Madina? Wani lalataccen kallo ta masa kafin ta ce, "Amma ka mugun raina min wayo wallahi. Zaman uban me zan a gidan nan to? Na ga kina ganin aita Aishi kina jin daɗi." Ta rasa ma me za ta ce, wato Amadi tantirin ɗan duniya ne. Kin san me, ni idan ina tare da mace bana son ta yi nisa da ni ko na minti 10. Siyam da ita kallonsa take kamar TV, tunda ya fara magana ba fi sau biyu ta kafe idanuwansa ba. Mamakin kalaman nasu take yi. Trust me, ni dai ba zan taɓa yaudarar ki ba, Allah ne ya haɗa mu, shi ya ƙaddara rabon aure tsakanin mu. Duk da cewa ba ke na so ba tun farko, but yanzu I'm ready, insha Allah zan riƙe ki da amana. Ahmadi tantiri ne, duk kaucewa da take dole tisa ta gaba suka shiga toilet ɗin, ko a jikinsa ya fara cire boxers. Ta yi saurin ba da baya yana murmushi, ya cire komai ya shige tana kallon wani gefe daban. Gyaran murya ya ta juya tana kallon sa ƙasa ƙasa, hannu ya miƙa mata tana wani cinno baki. "Please ki daina wannan kunya haka, I'm your man, feel free." Kanta na kallon gefe nan ya jawo ta ya zura harshen sa cikin bakinta. Kiss ɗin da bata taɓa samun kalarsa ba a rayuwa shine Amadi yake mata. Gaba ɗaya ya gigita ta. Nan ta tabbatar wannan shine irin namijin da take burin samu a rayuwa. Bata ankara ba ta ji ya fito da ita yana ɗauke da ita kamar baby. Da ƙyar ya jawo tawul ya rufe su yana ɗauke da ita, haka suka koma bedroom ya shimfiɗa ta bisa bed. A nan ne aka yi mai gaba ɗaya. Lallai soyayya iri-iri ne, sai wanda Allah ya bashi baiwar sarrafa mace. Ahmad ya ciri tuta a wannan fagen domin Siyam ta gama bashi lambar yabo, ta ji jiki kuwa. Sun share 10 minutes kwance shiru kamar kurame. Pretty kuwa girman kai da ruɗin shaiɗan ya hana ta kwantar da kai ta ba mijinta haƙuri kan abubuwan da ta aikata masa. Ita gani take ita ya kamata a ba haƙuri. Mostly dama haka wasu lokutan mata muke yi. Za mu aikata kuskure but mu yi ignoring, muna jiran a ba mu haƙuri. Baya suka juya suna for the first time a tarihin rayuwar aurensu gaba ɗaya Din yana jin zuciyarsa tamkar ya cire ta ya wurgar. Gashi babu halin ya koma ɗakin Aishu, da haka cin fuska ne. Aisha kuwa ta hana kanta tunani sam, ta ƙi ta barin zuciyarta ta yi tunani. TikTok ta buɗe tana kallon comedy. Da safe Pretty ta tashi normal, ta haɗa musu lafiyayyen breakfast, abinci kala 3 ta shirya musu. Amadi da Siyam babu shiri labari bayan kowa Ya hallara bisa dining, su kaɗai suka rage basu fita ba. Aisha na kusa da Yazid, sun ci gayu sun yi kyau. Bayan sun gaisa tun bayan fitowarsu babu wanda ya sake magana cikin su. Aisha sai tatar kallon ta take. Akwai alamun ɓacin rai a tattare da shi. Ya ƙi yadda ya haɗa ido da ita, sai kaucewa yake. Dariya ƙasa ƙasa Aisha take, ta sani sarai Ahmadi ya shiga hannu, bare kuma ya kwana biyu rabansa da mace ai dole. Carab suka haɗa ido, sai yanzu ya kalle ta cikin ido, ya ɗaga mata gira alamun dariya. Ta me take yi? Ta nuna ɗakin su siyan murmushi ne ya subuce masa juyawan da zai suka haɗa ido da Firiti. Ya tamke fuska, taɓe baki dai ta ce, ni za a gwada wa soyayya, wani dare ne jemage bai gani ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.